Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Iran ta yi nasara a marhalar farko ta saka hannu akan yarjejeniyar fahimta tsakaninta da haramtacciyar ƙasar Isra'ila da kuma Amurka. Yanzu abin da ya rage, sharuɗan nan da aka saka hannu a kansu, shine a ga tabbatuwarsu a ardul waƙe. Kamar yadda kowa ya sani, duk kusan sharuɗan da Iran ta sa sai an cika su za a dakatar da faɗa, za mu iya cewa an cika su. Daga ciki kuwa hadda nisanta jiragen yaƙin Amurka da ma wasu barikokinsu daga area da bodojin Iran suke. Abu da mamaki, hadda wannan da kuma batun dawowa da kuɗaɗen Iran da sauran dai abubuwan da wannan yarjejeniyar ta kunsa. Sa hannu a cikin wannan yarjejeniyar ya bayyana da ƙarfi na irada na al'ummar Iran. Sa hannu a cikin wannan yarjejeniyar ya nuna hikima ta ƙiyada, ta jagoranci na Jamhuriyar Musulunci ta Iran, wanda ke tafiya ƙarƙashin tafiyar malami mujtahidi. Sanadiyar wannan hikimar ce ta sa aka yi nasara a filin daga, aka yi nasara a filin taro inda al'umma ƙasa suka dinga taro suna nuna goyon baya. Yanzu kuma aka yi nasara wajen ɗabbaka iradar Iran da sharuɗan Iran a cikin yarjejeniya. Wannan jagoranci mai hikima na malamai shine kuma zai kai Iran ga nasara wajen ɗarewa teburin jagorancin duniya a daidai lokacin da ƙasashe ke ribibi wajen kawwana sabuwar oda ta duniya mai suna al'alam muta'addidul aqtab, wato multipolar system, inda za a samu duniya mai jagorancin ƙasashe, ba wai ƙasa guda ba. Wannan yaƙin ya mayar da Iran yanzu ita ta gama canya ƙwallonta, ta shiga cikin zurin ƙarfafan ƙasashen da su ne za su shata mustaqbal ɗin duniya. Wannan nasarar har yanzu ta ƙara kafa kafafun Iran daram, musamman rundunar IRGC, akan sanin yadda da duk sanin da suka yi mamaki sani ne na saman takarda. Yanzu sun san shi sani na filin daga, sun kara da shi, sun ji yadda yake, sun san ƙarfin shi, sun san raunin shi. To zai ba su dama su yi gagarumin shiri na wannan gagarumin fada wanda shi zai yanke hukunci dangane da makomar duniya ga baki ɗaya. Sai zama sun shirya mai kafin ya barke, alal arjahi a ƙarshen shekara mai zuwa ko tsakiyarta, wallahu alamu. Amma zai wahala a kai 2028 wannan faɗan da ake ta shiryawa bai barke ba. Russia sun gama shiri tak, suke jira Turai ta taba su, wannan kudubin, wannan yankin ya fashe. Kamar yadda Jamhuriyar Musulunci ta Iran bayan wannan tsagaita wata za ta shirya ta gama shiri tak na sake taɓawa makiya a kanta, kamar yadda China take batun ta gama shiri na ƙoƙarin ganin cewa idan makiya suka buɗe wannan ƙudurin kamar yadda suke fata, to ita ma ta murkushe su kamar yadda Iran ta murkushe su. Yarjejeniyar da aka sa ma hannu nasara ce ga Iran idan makiya sun ɗabbaka abin da ke cikinta, wanda yake da wuya. Amma idan ma sun ɗabbaka, haƙaƙuwar nasara ta zahiri kenan. Idan kuma ba su ɗabbaka ba, nasara za ta biyo Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta ƙara samun ƙanƙamewar ƙasashe, daga ciki kuwa har da ƙasashen da ake so su yaƙe ta, ƙasashen Larabawa. Za a samu wasu su ƙara ƙanƙame ma Jamhuriyar Musulunci ta Iran da kuma sauran ƙasashen Asiya da ma ƙasashen duniya gabaki ɗaya, ta yadda zai zama gabaki ɗaya yanzu yaƙar Iran za su ji kamar yaƙar su ne ake yi, kuma ba za su bari Iran ta faɗi ba. Wannan ba ƙaramin cigaba ba ne zai faru a mustawar tafiya irin ta siyasar duniya ga Jamhuriyar Musulunci ta Iran idan maƙiyanta suka ƙi ɗabbaka sharuɗan da ke cikin yarjejeniya. Daga cikin manya shine sakar ma Lubnan mara.
Wanda wannan dama shine zai zama mai wahala, saboda an san ɗabi'ar Isra'ila zai yi wahala ta bari, da kuma sakin kuɗi kamar yadda aka yi alkawali, da kuma cire takunkumi kamar yadda aka yi alkawali. Ala ayyaci halin, duk abin da zai faru, duk inda za a juya, to wannan yarjejeniyar Iran ta saka makiyanta ba wai uku, tara mai wuya fita ta saka su. Allah ya ƙara dawamar da nasara ga raunana, ya ƙarfafe su su iya kwata kansu a duk inda suke. Babban nasarar Iran ta ƙarshe ita ce ta nuna ma al'ummun duniya yadda ake tirjiya ma zalunci. Ba kwance ake yi ba, ba riƙe hannu ake yi ba idan aka haddasa matsaloli na da gangan da za su halaka al'umma. Zabura ake, tashi ake, ɗaura ɗamara ake na ganin cewa mutunci da 'yanci da jini da dukiya da hankali na al'umma ba a bari makiya sun yi wasa da shi ba. Idan kuma ba a tashi ba, to za a zauna a cikin kaskanci da walakanci, wanda daga ƙarshe al'umma za ta yi asarar huwiyyarta. Allah ya muna jagora. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.